Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin A Babban Gida, kashi na 36. Kai Yaya Khalil ya jijjiga yana ƙara jaddada ikon Allah tare da fatan alkhairi ma abokinsa, amininsa kuma ɗan uwansa. Man, za mu faɗa wa Alhaji Baba batun dawowarmu ne ko kuwa? Cike da isa da takama ya ce, "Don't worry Dude, I will handle that." Shi ma Yaya Khalil shiru ya yi, don ya san ko ya ja maganar Yaya Sadauki ba barin ta zai yi ta yi tsawo ba. Daga haka ya naɗe praying mat ɗin tare da komawa kan bed, ya bar Malam Zumuɗiyo sai haɗa abubuwa yake yi. Yana gama haɗa kayansa ya zauna bakin gadon yana mai da numfashi. It has been long time since he have such beautiful and awesome night. Ga kuma bright morning da yake hasashen samu. Murmushi ya yi a karo na farko wanda ya ƙawata kyakkyawar fuskarsa. Da sauri ya janyo wayarsa yana duba time. Ganin 6:29 am ya sa ya ɗan ja ƙaramin tsaki. Gaba ɗaya agogon kansa baya gudu. Gani yake kamar garin ba zai waye ba. Kishingiɗa ya kwanta, nan bacci ya kwashe shi unknowingly. A zabure miƙe kamar wadda aka tayar. Dafe kansa ya yi, lokaci guda yana tunanin meye matsalar. Da sauri ya ɗauki wayarsa da saƙo ya shigo cikinta a lokacin. Tsaki ya ja bayan ya karanta saƙon. Kamar koyaushe, Rumana ce sending him morning SMS. Ita ta san ma me take yi, 'cause har yau ko nombarta ba ta samu arzikin saving ba. To in zai yi saving, bai san waye ɗaya daga cikin 'yan matan gidan ba da suka kasance marasa aji kamar yadda yake faɗi. Ganin 8:10 am ya sa ya shiga call log nashi. Babu wasu important calls, mostly ma kiran Momma ce wanda yawanci ma missed calls ne. Scrolling ya yi, amma bai ga numbar da yake nema ba. "Shit!" ya furta, tunawa da ya yi blocking numbar kwanakin baya. Da sauri ya danna unblock tare da dialing number. Bayan an ɗaga ya gaida Alhaji Babba cike da mutuntawa. Alhaji Babba ya amsa fuskarsa sake kamar yana ganinsa. Farin ciki sosai ya rufe shi, ganin yau jikan nasa ya neme shi. Bai tsinke da mamaki ba, sai da ya ji muryarsa na faɗin, "I am on my way, Alhaji, but don't let anyone know. Iya Hajjati za ka sanarwa. And ka ce mata ta yi min gurasar nan da take yi min mai daɗi. I will be landing soon." Cike da farin ciki Alhaji Baba ya amsa da, "Okay, babu damuwa, sai kun dawo." Nan ya jera masa addu'o'in a sauka lafiya, daga nan suka katse kiran. Duka ya kai wa Yaya Khalil wanda ya tashi a zabure, kamar ba shi ya yi dukan ba kuma sai ya maƙe. A harzuƙe Yaya Khalil ya ce, "Why such drum? Ka ji zafi kuwa? Gaskiya man ba na son tashi da duka, ka yi min magana ka ga in ban tashi ba." Kafaɗa ya ɗage tare da faɗin, "Malam, ka samu ka shirya, don ni ba jiran ka zan yi ba." Daga haka ya shige toilet ba tare da ya ƙara kallon Yaya Khalil ɗin ba. Baki sake Yaya Khalil yake kallon Yaya Sadaukin har ya banko ƙofar toilet ɗin. Wani sashe na zuciyarsa kuma na farin ciki da sauyin da ɗan uwan nasa ya samu cikin ƙanƙanin lokaci. Nigeria, FCT, Abacha Estate. Tun bayan kammala wayar da Alhaji Baba ya yi da Yaya Sadauki, kai tsaye sanar da Hajjati cewa Allah ya amsa addu'arta, jikallinta na hanya. Zo ka ga murna wurin Hajjati kamar ta taka rawa. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa ta shiga kicin da kanta ta duba meye da meye za ta buƙata. Sai da ta tabbatar komai za ta yi amfani da shi akwai shi, tukun ta shiga bedroom ɗin Zara, wacce ke ta kwasar baccinta hankali kwance. "Zara'u, Zara'u, ba ki tashi ba dama? Kin ga, ba sai kun tashi ba, dama zan ce miki an jima za ki taya ni yi wa yayanku abinci ne, suna kan hanyar dawowa." Duk da cewa baccin bai gama sakin Zara ba, amma kalmar yayanku da Hajjati ta ambata ya sa ta ji gabanta ya faɗi. Sai ta tsinci kanta da tashi zumbur har sai da Hajjati da ke shirin juyawa ta dara. "Lafiyarki kuwa?" Cikin muryar bacci ta furta, "Kin ce yayana zai dawo?" Murmushi Hajjati ta yi ta ba ta amsa kai tsaye. "Eh, baccin ya isa, ki tashi ki samu ki kimtsa jikinki, sai mu samu mu gama da wuri. Za ki raka Kasim ɗauko shi daga airport ai." Jiki mace ta tsinci kanta da faɗin, "Eh." Bayan Hajjati ta fita, Zara ta sheƙa wankanta, sannan ta sanya ɗaya daga cikin kayayyakin da Nasirin ta kawo mata. Daga nan ta nufi dining. Sai da ta yi breakfast kafin ta nufi kicin ɗin. Ganin Hajjati bata nan, ya sa ta nufi bedroom ɗinta don ta tambaye ta me za ta fara kafin ta zo. Ko da Hajjati ta sanar da ita abubuwan da za a yi, sai ta juya zuwa kicin. Cikin ƙanƙanin lokaci Zara ta gasa gurasar, ƙamshinta kuwa har bedroom ɗin Hajjati. Ganin yanayin zafi da ake yi lokacin ya sa ta fara haramar dama abun sha. Duk da cewa bata san wani yayan nata ne zai dawo ba, sai ta ji kamar ta fasa yi. Ganin akwai drinks iri-iri a gidan, ta yadda ba lallai ma abun da ta haɗa ya zama ya samu ko da kallo ne daga gare su ba. Wata zuciyar ce ta ce mata, a'a ki, ko da ba su sha ba aikin yi, an za su ga kin mutunta su. Da wannan shawarar ta samu ta haɗa zoɓo mai kyau wanda ƙamshinsa kaɗai mutum ya ji sai ya so da kuma fatan harshensa ya ɗanɗana. Bayan ta gama ta koma ta watsa ruwa, sannan ta sanya wasu kayan. Tana gamawa ta nufi bedroom ɗin Hajjati don sanar da ita cewa ta kammala. Sosai Hajjati ta nuna jin daɗinta, sai albarka take saka ma Zara. Nnamdi Azikiwe International Airport, FCT. Ƙarfe 11 daidai jirgin ya yi landing a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe. Tsawon wasu daƙiƙu bayan daidaita tsayuwa da ya yi, fasinja suka fara fitowa. Sanye yake cikin farar riga ƙirar Armani, sai kuma pickup da ya sanya da alamar dai baya son a gane shi ne. Farin tirikwata ya saka, sai wani farin takalmi sau ciki. Fuskar nan ɗaure ya sauko daga matakalar benen. Biye da shi kuma ya Khalil ne, wanda saɓanin ya Sadauki, shi fuskarsa a sake take. Wayar shi ya fitar sannan ya kara a kunne alamar dai kira ya yi. Can kuma ya sauke tare da kallon gefensa. Tun kafin ya ƙaraso, Alhaji Baba da ke tsaye ya ƙarasa gare shi tare da rungume shi. "Na yi kewarka sosai," ya faɗa can ƙasan maƙoshi. Sake shi Alhaji Baba ya yi jin muryar ya Khalil na faɗin, "Tare da ni fa muke tafe." Shi wallahi tsabagen farin cikin ganin sadaukinsa ya sa ya manta da cewa tare da Khalil suke. Murmushi irin na manya yayi, yana faɗin, "Mu samu mu wuce gida ku huta ko?" Kai suka gyaɗa, nan ya Kasim da ke tsaye yana kallon su gwanin ban sha'awa, ya wuce zuwa wurin da motar su ta yi fakin. Nan ya Khalil ya shiga front seat, su kuma Alhaji Baba da Sadauki suka zauna gidan baya. Kai tsaye estate ɗinsu suka nufa, bisa umarnin Alhaji Baba suka tsaya a ɓangaren su. Bayan sun daidaita fakin suka ɗunguma baki ɗayansu. Babu kowa a falon, hakan yasa suka baje kan kujerun da ke falon. Yaya Khalil na ƙorafin wai ya gaji. Alhaji Baba da ya Kasim sai dariya suke masa. Hayaniyarsu ya sa Hajja ta fitowa da sauri don tabbatarwa kanta cewa su ɗin ne. Ganin da gaske su ɗin ne ya sa ta ƙarasa wurin nasu, tana sakin kukan farin ciki na ganin shalelen jikanta. Da sauri duka suka juyo suna kallonta, cike da zolaya Yaya Khalil ya ce, "Ya da kuka kuma Hajjati? Gaskiya zan sa ɗan uwana gaban mu koma, tunda baki farin ciki da zuwan mu." Dariya dukkansu suka yi banda Hajjati da ke hararar Yaya Khalil ɗin, sannan ta ƙaraso gefensa ta zauna, tana faɗin, "To ja'iri, ku koma mana." Yaya Khalil ya ce, "Ai don ina tausayin halin da zaki shiga ne, in na ɗauke miki shi, da kin ga aiki da cikawa." Ya idasa yana mata gwalo, don ƙwalonsa ta yi tana faɗin, "Ka gani ba don kai na fito ba." Sai kuma ta mayar da kallonta ga ɓangaren da Yaya Sadaukin ke zaune, fuska babu yabo babu fallasa. Nan suka kwashe dariya gaba ɗayansu, daga nan kuma aka fara gaisawa. Sai a lokacin Hajjati ta tuna da Zara da ke ƙunshe can a bedroom ɗinta. "Zara'u! Zara'u!" Dim, dim, zuciyarsa ta buga, jin bakon sunan da Hajjati ta ambata. Sai kuma ya waske yana tunanin ko sabuwar mai aiki ce. Ɓangaren Zara ta ji shigowarsu, amma ta miƙe za ta fito, sai kuma ta gargaɗi kanta ta koma yayin da zuciyarta ke bugawa da sauri da sauri. Ko da Hajjati ta ji ƙarar rufe ƙofar, sai kawai ta ce, "Ki kawo masu yayanki abun sha ko?" Ta gefen ido yake kallon mai fitowa daga wannan ɗakin. Haka kawai ya ji gabansa na faɗuwa da fitowarta, sai kuma yake ji a ranar yana biɗar kallon wannan sabuwar mai aiki. Tunaninsa ya katse ne jin kalaman Hajjati na yayanku, sai kuma zuciyarsa ta fara raya masa ko dai cikin 'yan matan gidan ne. Tunaninsa ya katse ne yayin da sallamar ta wurin ta riƙe dodon kunnuwansu. Zuciyarsa ne ta ba da wani sauti na daban, sai dai a zahiri ba za ka fahimci hakan ba, saboda hankalinsa kacokam ya miƙa shi ga wayar da yake dannawa. A ɓangaren Yaya Khalil shi ma abin da ya faru kenan. Sallamar ta yasa ya yi saurin ɗagowa don ganin wace ce. Shi dai iya tsawon rayuwarsa bai taɓa jin makamanciyar wannan muryar ba a faɗin estate ɗinsu. Kanta ƙasa ta ƙaraso, tana ajiye babban jog ɗin da ta zuba zoɓon da ta yi ɗazu. A sanye ta furta, "Sannunku da hanya, ina yini?" Baki sake Yaya Khalil ke kallonta yayin da zuciyarsa ke tunanin wace ce wannan. Sai dai kamar ta da ya gani ya sa ya tabbatar wa kansa cewa jininsu ce.
Ɓangaren Yaya Sadauki ma haka abun take, sai dai shi babu wanda zai san cewa kallonta yake yi. To, masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a daidai nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.